Ya aiki.
Da Allah jama'a, producer, ka ɗan yi ƙasa ƙasa da Allah, bari mai girma gwamna ya iso, kakka da zan baka kuɗi ka yi magana, zan baka dama. Eh, akwai All Service Chiefs Zamfara State, akwai Alhaji Musa Mallaha, akwai Honorable Abba Ondo, akwai
Kana nan, kana nan.
Special
Ah, wai wai wai, ya kake? To waya wane tsare-tsare ake yi a daidai
Tsare-tsare sun yi kyau kuma ta tabbata Excellency gwamnati na tumun daraba insha Allah.
To, alhamdulillahi, Zamfarawa ga nakun fa, jama'a ga nakun. Ga nakun jama'a.
Ƙara ma lahiya.
Da wannan ga mai girma gwamnan jiha nan, ba mu ce kowa ya hau wannan kafet ba da Allah. Ba mu ce kowa ya hau kafet. Muna godiya. Muna maraba da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau jama'a. Muna maraba da mai girma gwamna. To madalla. To kowa ya koma gurin shi ya zauna. Muna godiya, kowa ya koma gurin shi. Ina so sai an kimtsa a yi national anthem don Allah. Kowa ya koma gurin shi. Kowa ya koma wurin shi. Wannan kafet kada mu ga mutum bisa. Producer, ka shirya zan
Rana. Ya kake?
Ai me damuwa?
Ga mai girma gwamna nan yana ƙoƙarin gaisawa da iyayenmu sarakuna a ina. Dala ya haƙuri sai a ɗan ba da space. Mun gode. Thank you very much, gentlemen. We appreciate all your efforts. Waɗanda suke nan baya, da Allah su ba da wuri.
Yes, protocol ne.
Ina jiran mai girma gwamna ya dawo.
Na masu magana bayan
Mai girma gwamna dai ne yake zagayawa ana gaggaisawa da jama'a kamar dai yadda aka saba. Muna maraba da zuwan mai girma gwamna.
Za mu gani. Yana cikin miliyan. Cikin miliyan gwamna.
To, mai girma gwamna, muna yi maka barka da zuwa. A jama'a, a miƙe tsaye domin rera taken Najeriya. National anthem, please. May we rise for the national anthem?
Eh? Kace?
Mun gode ƙwarai da gaske. Da Allah kowa ya saurara. Kowa ya saurara ya samu guri ya natsu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Mani Malam Mummuni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum, sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Mai girma Deputy Speaker, House of Assembly, Zamfara State, mai girma Honorable Grand Kadi, Chief of Staff, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, da mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, da mai martaba Sarkin Kwatarkwashi, da jami'in soja, babban jami'in soja, da sauran jami'an tsaro na wannan jiha, manya-manyan 'yan siyasa da kwamishinoninmu da masu ba da shawara da sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau mun taru wannan guri ne domin shaidar bikin ƙaddamar da rabon kayan tallafin rage raɗaɗin ƙarin farashin man fetur ko kuma jaye tallafin man fetur da aka yi a ƙasanmu ta Najeriya. Mai girma gwamna, da izininka zan gayyaci Honorable Grand Kadi Dr. Dahiru Muhammad Gusau domin ya buɗe mana taro da addu'a kafin mu ci gaba da wannan. Honorable Grand Kadi, sir. Journalist.
A mu yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ya Allah, ya man lahu nurun wa hikmatun wa hawlun wa quwwatun wa burhanun wa quwwatun. Ya man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahid la ilaha illa anta. Ya Ahadu, ya Samadu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dhul Jalali wal Ikram. Allah, muna roƙonka bisa wannan sunaye naka da sifofinka masu girma, masu tsarki. Wannan taro da za a yi na raba wannan tallafi ga al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Allah ya sa wannan taro lafiya, a ƙare shi lafiya. Makasudin wannan taro Allah ya cika mana shi. Mai girma gwamna, Allah ya maka jagora, Allah ya taimaka maka bisa wannan aiki da Allah ya ɗora maka na saita wannan jiha tamu ta koma daidai yadda take. Ina roƙon Allah ya dafa maka ya maka jagora. A wannan tsanani da ake ciki a cikin wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Rashin tsaron da muka fama da shi, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya mana maganin duk waɗannan miyagun mutane. Mai girma gwamna, muna roƙon Allah ya maka jagora, masu taimaka maka Allah ya masu jagora su ma, masu maka zagon ƙasa Allah ya maka maganin su, Allah ya ma jihar Zamfara maganin su. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
To muna godiya, Grand Kadi. Muna so jama'a su san cewa wannan ƙaddamarwa ce kawai za a yi. Sauran abubuwan suna tafe. Ƙaddamarwa ce kawai za a yi kamar symbolic presentation. To, lamarin da ƙasar nan take ciki, ba gwamnati ce kawai ke da alhakin ta taimaki wanda ke cikin wahala ba. Ya kamata duk wanda yake kusa da wanda yake da buƙata ya taimaka. Akan wannan, za mu gayyaci Sheikh Umar Hassan domin ya ba mu takaitaccen nasiha kan mahimmancin ciyarwa. Sheikh Umar Hassan.
A juya mai, ya ce sai a juya maka. Kallo nan. Ya kallo nan ma ya soke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ni na koma ofis.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, mataimakinsa, dukkanin iyaye manyan baƙi, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ina yin kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, mu ce alhamdulillah. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi mai ɗimbin albarka. Ranar da za a ƙaddamar da wani aiki na alkhairi ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, shine aikin ciyarwa. Babu shakka, duk da cewa wannan ƙaddamarwa ce ko mu ce somin taɓi, abu ne wanda za a yi a fara gabatarwa kafin kwamiti su ci gaba da aikinsu, kuma da ikon Allah wannan rabon kayan tallafi domin rage raɗaɗi zai isa zuwa ga kowa lungu da saƙo in Allah ya yarda. Wannan alƙawali ne da mai girma gwamna ya ɗauka, kuma waɗannan 'yan kwamiti da za su yi aikin sun ɗauki wannan alƙawali, za su yi adalci iya ƙoƙarinsu. Don haka ina kira ga al'ummarmu, maza da mata, manya da ƙanana, cewa don girman Allah mu yi tarbiyya, mu yi biyayya, mu yi ɗa'a, ba magana wasoso ba ne. Mutanen Gusau, mutanen jihar Zamfara gaba ɗaya an san mu da bin doka da oda da kuma tarbiyya ta addini. Wallahi mai girma gwamna ya ce a yi haƙuri, kowa wanda duk abin ya shafa abin zai kai gare shi. Don girman Allah mu nuna halacci, mu mutunta mai daraja gwamna, mu mutunta shugabanni da suke nan. Abu na farko da nake so in yi magana a kai shine ciyarwa, al'infaq. Idan aka ce ciyarwa, ana nufin wato bayar da dukiya wa mabukata da abin da ya kama da dukiya, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarni a cikin addini cewa a ciyar. Ciyarwa kuma umarni ne na Allah da manzon shi. Ciyarwa tana iya kasancewa ga wani aikin ibada, ko ka ciyar da mahajjata, ko ka ciyar da masu aikin umra, ko ka ciyar da masu jihadi, ma'ana masu yin tsaye su ga cewa an bi doka da oda ko kuma an bi umarnin Allah da manzon shi, kamar jami'an tsaro masu shigo a ciki. Har yanzu yana cikin ma'anar ciyarwa ka ciyar domin a riƙe zumunta, domin zumunci bai tafiya sai idan mai shi ya taimaki mara shi, sai kuma idan an mutunta juna, an sadar da zumuncin nan ga wanda Allah da manzonsa suka ce a sadar. Hakanan yana daga cikin ciyarwa a yi sadakoki. Akwai bambanci tsakanin sadaka da kuma kyauta, saboda Allah maɗaukakin sarki bai son ka shiga cikin marowata, sai ya yi kyauta ya yi sadaka. Kyauta ana ba wanda an mawadaci, ko da shi a shugaban ƙasa, kamar yadda annabawa ba su cin sadaka sai dai kyauta, amma ita sadaka ana ba talaka ne wanda ya gajiya ya kasa, wanda ba ya da. To kaga wanda kaga cewa kyauta ya kamata ka bashi sai ka bashi, wanda kuma sadaka ya kamata ka bashi sai ka bashi. Wani ya daga cikin ciyarwa. Akwai ciyarwa ga iyali, akwai ciyarwa ga marayu, kamar yanda muke alfahari ko muke yabawa yanda mai daraja gwamna ya ziyarci gidan marayu, ya ga halin da yake ciki, nan take ce a ɗauki matakin gyarawa, kuma a gyara masu ko a sabanta nau'in ciyarwar da ake masu a ɓangaren abinci. Abu na gaba shine, menene matsayin musulunci game da ciyarwa? Addinin musulunci ya kwaɗaitar akan ciyarwa, ya kwaɗaitar kuma addinin musulunci ya ce ciyarwa, wanda duk ke ciyar da wato dukiyarsa, ballantana ciyar da abinci, Allah ya mai tanadin sakamako mai girma. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu domin Allah kamar wanda ya ciyar da wato ainihin ƙwayar hatsi ce ƙwaya ɗaya, ko kuma ainihin ya shika ƙwayar hatsi da za ta tsiro, sai ta tsiro da zangarniya bakwai, a cikin kowace zangarniya Akwai ƙwayar hatsi 100, kaga 700 kenan. Ashe wanda ya ba da ƙwayar abinci ɗaya, Allah in zai bashi, zai bashi ladar kamar ya ciyar da ƙwara 700, kuma Allah yana nunnunkawa fiye da yanda ake tsammani. Abu na gaba shine, a wane yanayi ne ya kamata wato ainihin a ciyar, shugabanni su ciyar, mawadata su ciyar, wanda duk kaɗara ka ciyar da shi a wane yanayi ne? Allah ta'ala yana cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, an baka dama ka ciyar cikin dare ba wanda ya sani. An ce an yi wani mawadaci ma, kuma an taɓa yin wani shugaba haka, kawai sai dai a ƙwanƙwasa maka cikin dare a sauke maka buhu ko buhuhuwan abinci da kuɗin cefane, kuma ya ce kar a faɗi kowa ya yi haka. To idan har shugaba ko shugabanni sun ga cewa ana cikin wani hali, suka ga ya dace a rage raɗaɗi a raba abinci, ashe wannan tunani ne mai kyau. Don haka ana iya rabawa cikin dare, ana iya rabawa da rana kamar yadda muka haɗu a lokacin yini, ana iya taimako ɓoye, ana kuma iya taimakawa bayyane. Niyya ake so ta kyautata. Allah ya ce suna da lada a wurin Ubangijinsu, sannan kuma babu tsoro gare su abinda za su haɗu da shi na ranar lahira, kuma ba su baƙin ciki na rabuwarsu da duniya domin sun aikata ayyukan alkhairi. Wannan kenan. Ashe ciyarwa al'amari ce wadda ainihin Allah da manzansa suke buƙata, kuma take da lada, lada mai girma ƙwarai da gaske. Abu na gaba shine, idan za ka ciyar, ka ciyar da abin da ka fi so ko kake so. Sau da yawa idan za mu bayar, sai mu bayar da abin da mu ba ma ci irin shi. To alhamdulillahi, ko kalli irin yanayin shinkafa da take nan, zai ga cewa mai kyau in ce ita ce za a raba, wanda wani in ba da irin hakan ba, ba zai iya cin irin wannan ba. Sannan ka ba da abin da ba lalatacce ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah ta'ala ya ce ba za ku taɓa cimma nagarta ba, musuluncin ku ba zai kyautatu ba sai kun ciyar daga abin da kuke so, kuma duk abin da kuka ciyar na wani abu, to lalle Allah ya san da shi kuma zai biya. Sannan ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Allah ta'ala ya ce ya kuɗin da suka yi imani, ku ciyar da abu mai kyau ba wanda ya rube ba, daga abin da kuka noma. Shinkafa tana cikin abin da aka noma, masara tana ciki, dawa tana ciki. Daga abin da muka tsiro muku, muka fitan muku daga cikin ƙasa ta hanyar noma, Allah ya ce kar ku cuɗanya mummuna a ciki da sunan za ku ciyar, ku ce ai shi talaka duk abin da aka bashi ma ai zai yi welcoming, zai karɓa kuma zai gode. Bayan wannan, abu na gaba shine ciyar da abinci yana daga cikin mafi girman alkhairin musuluncin mutum. Akwai hadisin Abdullahi dan Amru dan As, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ayyul islami khair, menene wani musulunci ne yafi tsari na tafiyar da musulunci, a ce mutum ya bi tsari mafifici? Sai manzon Allah ya ce tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci. Ashe ciyar da abinci yana daga cikin kyakkyawan aikin musulunci. Don haka mai daraja gwamna, wannan aiki da za ka yi, za ka jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Ka sauke nauyi a matsayinka na uba, jagora, shugaba ga ainihin al'ummar jihar Zamfara. Kuma idan ka kyautata niyya a haka, kuma Allah zai baka lada domin ka yi babban aikin da musulunci yake buƙata, musamman a wannan lokaci da ake tsananin buƙatar abincin, ake cikin lalurar rayuwa. Ka aje komai ka ce da kanka za ka zo, ba wakilci ba, a ƙaddamar da wannan aikin alkhairi. Allah ta'ala ya mu yabawa. Gaba ta biyu shine haƙuri. Idan aka ce haƙuri, shine mutum ya nisantar da rayuwar shi daga duk abin da wato ba a so, ba tare da ya bayyanar da raki ba da rashin yadda da hukuncin Allah. Sannan shi haƙuri yana da muhimmanci a cikin rayuwar musulmi gaba ɗai, ta yanda Annabawa da manzanni gaba ɗaya Allah ya siffanta su da cewa masu haƙuri ne. Annabawa da manzanni an cutar da su, an ainihin wato haɗu da wahalhalu, sun haɗu da kowane irin tsanani, amma suka yi haƙuri har lokacin da nasara ta zo musu daga Allah subhanahu wata'ala. Don hakan ga ya ku al'umma ta jihar Zamfara, mu zama masu haƙuri, mu zama masu yin addu'o'in alkhairi ga shugabanni, musamman mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, wanda ya zo da ƙudurora na alkhairai masu ɗimbin yawa. Don Allah mu taya shi addu'a, mu ba shi isasshen lokaci, sannan kuma mu yi haƙuri har mu ga abin nan da ya ƙuduri Allah ya tabbatar mashi da shi. Haƙuri yana daga cikin wasa'il, hanyoyin da suke taimaka ma rayuwa, rayuwa ta yi kyau. Sannan haƙuri, duk wanda ya haƙuri Allah yana ba shi sakamako babu iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri yana da nau'o'a. Akwai haƙuri akan zalunci, zaluncin da 'yan ta'adda suke mana duka, in muka yi haƙuri Allah maɗaukin sarki zai kawo ƙarshen wannan rashin tsaro da muke fama da shi, kamar yadda Banu Isra'il suka yi haƙuri, Allah ya ce kuma ya taimake su, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il bima sabaru. Akwai haƙuri akan ainihin rasa abin da kake so, shi ma za ka samu lada. Akwai haƙuri cikin ma Allah da'a, akwai haƙuri cikin barin saƙon Allah, akwai haƙuri akan jarabawa. Allah na iya jaraba ka kan wata musiba, ya gani za ka yi haƙuri ko za ka yi raki. Muna fatar wannan rabo da za a yi, Allah maɗaukakin sarki ya sa duk wanda yake da buƙata yana da rabo ciki. Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya, ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, muna godiya da wannan ƙoƙari da wannan nasiha. Allah Ubangiji ya sa mun ji, kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi. To, mai daraja gwamna, a yi haƙuri, akwai ɗan nuni cikin nishaɗi, minti 2 ne kawai muka ba su. Zamfara Cultural Troupes suna da ɗan wani ɗan gajeruwar drama da za su yi ta minti 2. To, bismillah, an kun shirya. Kar ku mance mun yi alkawali da ku minti 2, in kun wuce zan yanke drama.
Alo? Yawwa, yawwa. An zo ki ko. Duk da bai cika ba a cika shi, ai za a zo a ci naman kafira. Ai da ma mu ranar mu kenan sai ta ɓaci.
Eh? Don Allah ka kawo. Da aka ne kai ma. Yau kwana na 7 ba a yi ma abinci ba gidana. To ni ba ma da ni da matata nika ji ba. Ai yaran nan da annan Allah ko da gwangwani biyu ne na dawa ko masara a taimaka mana.
Shi yasa ka zo wuri nan? To kaga ka take rashin sa'a. Don ne yanzu ko makka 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 da ni 12 ni ka kira ni Jato gaya na babu alhaji babu honorable kawai tsura ta ka kira ni. To don Allah ya mai arziki to har zama ka zo kai ta azami da nuna kawai don kana ganin wai kai gajiyayye ne in taimake ka. Ni wa kaddara ta kai dukiya ta wa zaman kaddara ta kai. Na hazo in ga talaka ya haɗa kai ne yana wayo wayo yana kamar mota da ke kwana kwana sai ya kira shi in lalabai in gida gare in sai in kuma hili ne ko gona sai mu daidaita. Kaga yanzu kai duk da ban sayan gidan kara, amma ina iya sayan gidan ka sai in taimake ka ka je ka ci da iyalinka.
Haba Jatau, a matsayin ka muna shiya guda kuma makwabci na ko ba ga lalura ta.
To in tsari banza ne aka za ta yi, ai Allah ya ga kai ba arzikin. Ha?
Wani kabila, wani kabila. Ai ke ba ne hinka ne wallahi. Ba Allah.
Ko ba gudu akwai kirdawa. Ai kai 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 ni an ka zo ka ce wa Jatau ya taimake ka wanda kuɗin lukudi ne.
To kai kuma mi kasa da kai.
Gani wallahi. Sannan ina kake Alhaji Jatau?
Gani.
Wallahi in kuna tsoron Allah ku ji tsoron Allah.
Tun kafin a yi ka duka tsoron Allah.
To, na wala. Wa a sunanka? Wadaji ne. Kwantar da hankalinka, Allah ya kawo ƙarshen kuka ga talakan jihar Zamfara. Ka san abin da aka ciki yanzu? Gwamnan talakawa. Baka san gwamnan talakawa ba? Don Najeriya wa a gwamnan talaka in ba Dauda ba. Shi ya zaɓi addinai. Shi ko bisa ga haka, la'akari da halin rayuwar da ake ciki, mai girma gwamna ya ba da dama an kawo buhu na bugun buhu. Kai, duk da ni ba gani nika ba sai stadium da na sama da na. Yau za a ƙaddamar da ba da shinkafa ga mabukatan jihar Zamfara faɗin lokacin gama 14.
Eh?
To ya za a yi in samu ga
Wai ka samu maka tallafi? Ai, bari in gaya ba, mai girma gwamna tsarin da ya yi, ka san mai ruwa ne masu aiki sannu, ko ba haka ba? Tsarin da ya in dai an yi haƙuri, wallahi Zamfara sai an ce ina yunwa ta ce ban da masauki. Kowa sai ya samu abinci. Ka gane ko? To haka ka hanzarta. Eh, yawwa.
Kan ta tafi. Eh, na san sai dai ana ganin mutum aka tunawa da shi.
Wai magana, kana zaman ka gida za a ce zo ɗauki buhu. Insha Allah, kuma a ce mai addu'a. Kai ko ɗan bakan nufa. Eh, Allah shi ɗaya ma albarka. Sannan abin da nika so in gaya ma, ai ita har ka cewa ba gwamnati ɗaya an ka ɗora ba nauyin taimakon gajiyayyu ba har da masu hali.
To ban da iri na.
Kai ma ka taimako. Shi yasa Allah kai ta kawo muku annoba. Ka ji yau tirela ta faɗi can zan shago ya kama. Bari in gaya ma, Jatau. Kakka yadda ka kai lahira ga kai da su coci kai da abinci makwabtanka na kwana da yunwa, wallahi akwai ta ɗan boko akwai kes. Wallahi lahira akwai shankashi.
Yakubu, bari in faɗa ma. Ai tun da nika talakawa sun dage da addu'a. Har Allah ya kafa gwamnatin Dauda da malam Mani, malamin mu da mataimaki, sun tabbatar da talakawa addu'a su ta kama.
Ato, ato, eh, To,
Wallahi, tabbas ga gwamnati, gwamnatin talaka ce. Eh, to yau dai kace Dauda zai kaddamar da abin gane.
yau ko.
To, ka faɗi ga rediyo, ni ma yau eh ya gama.
Eh,
Jibi Dauda ya zo ya kaddamar da sto sto dina, na buɗe su sadaka fi sabilillahi.
Amma ba Allah ta masu hali su yi yabonka, su yi yadda ka yi.
Ai, kada ma su yi, wallahi sai mu dawo mu musu addu'a bayan hannu.
Duk abin da suka tara ya lalace.
To, muna godiya da Allah sake taɓa musu, sako ya iso ƙwarai da gaske. Da wannan kuma zan gayyaci mai girma gwamnan jihar Zamfara, gwamnan talakawa, domin ya gabatar da jawabin shi ya kuma ƙaddamar da wannan tallafi da za a gudanar. Mun gode ƙwarai, producer, da Allah kowa ya nutsu a kyautata ladabi a ji jawabin mai girma gwamna.
In mun fara gari mu ba to bari mu riƙa zuwa da na kakkada.
Da Allah nan a ba mu chance saboda connectivity na mic ɗinmu. Idan mutane suka yawa muna samun distractions, please, along this side.
Along this line.
Allah ku gyara wurin nan, kun tare wurin nan. Ka dan koma yadda
Ai sai sun ja da baya ko ba zai yin koma bayan su. Ku yi haƙuri. Sound system, that is why. Ku yi haƙuri. Ku matsa duka ba.
Allah ɗan matsa mana su samu.
Dole ba zan zama bayan su ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fita.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani, Malam Mumuni Masaman Mudi, mai girma mataimakin kakakin majalisa ta jihar Zamfara, sakataren gwamnati, chief of staff, Grand Kadi, Honorable Commissioners and advisors, iyayenmu sarakuna, iyayenmu da suka halarci wannan wuri, sauran 'yan uwa maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Na farko muna ma Allah godiya mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana a kuma wannan wuri don ƙaddamar da ba da tallahi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ko da yake, kamar yadda aka sani, wannan ƙaddamarwa ce wanda ni da kaina na yi don in gani ma kaina yadda abubuwa za su gudana. Alhamdulillahi, kun saurari jawabin Sheikh Hassan. Na farko kan maganar ciyarwa, na biyu kan bisa baku haƙuri akan cewa wannan shine na farko, ƙaddamarwa ne. Saboda ina kira gare ku kuma ina roƙo gare ku ya zamanto kun yi ɗa'a. Wa'anda aka ba wannan tallahi yau su ne na farko, kuma mun yi ne don mu ga ya tsarin yake. In ma akwai kurakurai, daga nan ne za mu lura da waɗannan kurakure don mu yi gyara don tabbatar cewa kowa ya samu wannan tallafi bakin gwargwado. Zan amfani da wannan dama in tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda na faɗa, yau Dauda ba gwamnan PDP ba ne ba, a'a, gwamnan Zamfara ne. Saboda haka kowa wanda yake ɗan Zamfara nawa ne, ko kana siyasa ko baka siyasa, saboda haƙƙi ne da nauyi da Allah ya ɗora mu, kuma na yi alkawari zan kare rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku, kuma da ikon Allah muna kan wannan tafarki. Kamar yadda muka sani, yau idan muka yi ɗa'a aka yi abin nan cikin lafiya, shine zai ba mu ƙarfin gwiwa ƙaddamar da wannan rabo wanda za a yi a duka ƙananan hukumominmu guda 14, insha Allah. A yanzu haka a yau shinkafa ce kawai za mu bayar, amma ina tabbatar muku treloli suna nan suna shigowa a cikin wannan jiha namu da shinkafa da masara, wanda su ne za mu raba ma al'umma nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda aka sani, na kafa kwamiti a ƙarƙashin mataimakina, mataimakin gwamnan wannan jiha tamu, da sauran masu bani shawara da kwamishinoninmu baki ɗaya na ƙananan na local government ɗinmu guda 14 wanda suna cikin wannan kwamiti, da kuma dukansu za su je local government ɗinsu tare da sarakunanmu don tsare-tsaren yadda kowace ƙaramar hukuma za a ba da wannan tallahi, insha Allah. Mun sani akwai yunwa, akwai matsaloli daban-daban da al'umma suke fuskanta. In muka ce muku ba mu sani ba, ba muku adalci ba. To amma kamar yadda kullum muke cewa, gwamnati akwai haƙƙi a kanta Wanda haƙƙin nan shine za mu fara ƙaddamarwa a yau don tabbacin cewa an fara ba da abinci ga al'umma don kawo sauƙin rayuwa a gare mu baki ɗaya, insha Allah. Kamar yadda 'yan drama suke magana, wannan faɗakarwa ce mai mahimmanci saboda me ni kaina zan amfani da wannan dama da kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk wanda yake da halin taimakawa to ya taimaka ma al'umma. Akwai lada fiye da yadda muke tsammani idan muka ciyar da al'umma. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara masu hali da su ma su fito su ba da gudunmuwarsu ga al'umma baki ɗaya. Kuma in za a yi, don Allah a cire siyasa a ciki, a yi fi sabilillahi. In za a yi, a yi fi sabilillahi, kamar yadda na umarci wannan kwamiti cewa su tabbatar da sun ba al'umma haƙƙinsu, ko sun yi siyasa ko ba su yi siyasa ba. Kuma na yi imani za su bi wannan umarni da na bayar, kuma zan sa ido in tabbatar da cewa an yi gaskiya da ikon Allah. Amma me wannan abu ba zai faru ba, ba za ku ba mu ƙarfin gwiwar yin wannan abu ba sai kun nuna ɗa'a, sai kun nuna ladabi da biyayya don mu samu ƙarfin gwiwa na tsare-tsaren da muke ciki, yadda kowa da ikon Allah bakin gwargwado zai samu tallafi daga wannan gwamnati tamu. Bai tsaya a kan masara da dawa ba kawai, akwai irin su takin zamani, akwai iri daban-daban wanda manoma za su yi amfani da shi nan gaba, ko da ba su yi amfani da shi a yanzu ba, wanda zai amfane su wajen inganta sha'anin noma. Bacin wannan, ina nan ina tsare-tsare in ga ta wace hanya ce zan kawo sauƙi ko gwamnatinmu za ta kawo sauƙi wajen shiga da fita da irin tafiye-tafiye da ake yi ko a cikin gari ko kuma zuwa wasu local government ko ma har zuwa wasu jihohi nan gaba kaɗan insha Allah. Komi yana son tsari, duk abin da ba a yi tsari ba to za a ga an samu matsala nan gaba. Shi yasa ba ma abu da gaggawa. Ba ma yin abubuwanmu da gaggawa, mukan tsaya mu tantance mu tabbatar da cewa tsare-tsaren da muka yi da ikon Allah sun yi kuma sun amfani mutane. Ba za mu yi ta 100% za mu yi ba, dan Allah kaɗai yake da wannan. Amma dai bakin gwargwado mukan kwatanta mu tabbatar da cewa mun yi gaskiya kuma ba mu shiga haƙƙin al'umma ba. Banda maganar shiga da fita da makamantansu, ko 'yan makarantarmu muna nan muna tunanin wace hanyoyi ne za mu taimaka, don kullum alkawarinmu bacin tsaro muna maganar ilimi. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci ga wannan gwamnati tamu. Akwai tsare-tsare wanda muna kansu, wanda in mun gama za mu sanar da ku irin tsare-tsaren da muke da kuma wani irin gudunmuwa ne za mu ba 'yan makarantarmu insha Allah. Saboda haka ina godiya ga irin haɗin kan da nike da kyakkyawan zato za ku ba mu don yayi Inganta wannan tsari namu da muke da shi na tabbacin cewa mun kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Saboda haka muna bara addu'a a gare ku. Mun san irin matsalolin da muke fama da su a wasu yankin wannan jiha na maganar tsaro, wanda a kullum muna nan muna bakin ƙoƙarinmu, amma sai mun tashi da addu'a. Idan muka yi addu'a, Allah zai saurari wannan addu'a namu. Za ku ga abubuwa da yawa sun zo mana cikin sauƙi insha Allah. Saboda ina ƙara roƙon al'ummar jihar Zamfara da Allah a kowane lokaci muka samu kanmu mu zamanto cewa muna addu'a, muna yi kanmu addu'a don Allah ya kawo mana sauƙin wa'annan matsalolin rayuwa da muke fama da su a wannan jiha. Saboda haka yau ni da kaina a wannan wuri zan ƙaddamar da wannan tallafi wanda gwaji ne, gwadawa muka yi. Idan kuka ba mu haɗin kai, na yi imani da Allah kowa bakin gwargwado zai samu abin da ya kamata. Ina fata, ina kuma roƙo akan cewa ba za ku ba mu kunya ba. Na san ku masu bin umarni hukuma ne da kuma magabatanmu. Assalamu alaikum.
Allah shi magata.
Zan ɗan yi bayani ga harshen Turanci saboda akwai mabiyanmu wanda ba lallai 'yan wannan jiha ba ne, amma dai 'yan Najeriya ne kuma ba sa jin harshen Hausa. Saboda zan ɗan yi magana a Turanci don al'umma su sani, su san wani irin tsare-tsare ne muke da shi na kawo wannan tallafi ga al'ummar jihar Zamfara. Let me stand on the existing protocol. Let me start by thanking each and every one of you that made it to this place today. Today, we are launching the palliative measures that is put in place in order to take care of the entire citizens of Zamfara State through giving out assistance to the needy. I therefore begin by expressing my deepest gratitude to Almighty Allah for His benevolence in preserving our lives to witness the occasion of the flag off of food support distribution to our